In kun siye shi waje daban-daban, kuna iya sa shi nan, sai ku danna submit. So idan kuka danna submit, automatically za ku gan CoinGecko ya yi evaluating, ya yi calculating ɗin profit ɗinku, both riban ku. In riba ne za ku ga riba, in kuma percent, in loss ne za ku ga loss ɗinku kai tsaye. Kun ga daga dannawa in ya buɗe, za ku gan portfolio ɗina ya canja yanzu sama. Kun gan ga my portfolio, riban da na samu in na siyi tun lokacin nan, na samu riban 5000 daga 2005 ɗin da na kashe, yanzu ya zama 5200. Sannan ga percent increase ɗin na gefe. Next feature da za mu duba shi ne search. Search ina ganin shi ne most clicked feature duka ga CoinGecko app ɗin, ko kuma ga yawancin ma data aggregators ɗin. Don search na allowing ɗinka ka yi bincika coin kai tsaye, ka ga price ɗin shi, sannan ka ga wasu useful information game da coin ɗin ko kuma project ɗin. So kun ga kaman ga search, muna iya, idan muka shiga search, muna iya searching ɗin sunan coin, zai buɗe coin ɗin ko token ɗin inda an yi listing ɗin shi ga CoinGecko, za mu zaɓe shi. Idan muka zaɓi coin ɗin da muke so, za mu ga current price ɗin da coin ɗin ake sayar da shi ga multiple exchange. Ga tab ɗin market kuma muna iya ganin duka kasuwannin da ake sayar da shi. Normally ga CoinGecko suna listing both DEX da kuma centralized exchange. So ga wasu token za ku ga cimma har da DEX wajen list of markets ɗin. So both DEX da centralized exchange ɗin duka suna listing ɗin shi wajen markets. So ga portfolio, wannan wajen adding ɗin portfolio ne, kamar yadda muka gani ga option ɗin can da muka hito baya. Wajen adding ɗin portfolio ne, kana iya adding ɗin portfolio ɗin bayan ka yi searching. Wajen tab ɗin ga yana da amfani ƙwarai, don nan za ka ga details ɗin project ɗin, wanda ya including website ɗinsu, sannan blockchain explorer ɗinsu. So in coin ɗin na ga multiple blockchain, za ka cimma explorers ɗinsu nan wajen ga, sannan za ka gan social handle ɗinsu. So ko ta nan mutum na iya zuwa ya yi verifying ɗin information ɗin project saboda gudun scam. Kana iya zuwa nan in dai an yi listing ɗin project ɗin nan ga CoinGecko, mutum na iya shiga ya zo wajen coin information ɗin, ya yi picking ɗin sabon information ɗin da sun kai listing, ko kuma ya dubi tsohin information ɗinsu da ke nan, ya yi comparing da datan da an ka ba shi. So akwai tabs daban-daban kamar na news da guides ɗin ga. So wasu suna posting ɗin news ga handle ɗinsu na CoinGecko. So wajen search ɗin, mostly dai abin da kawai mutum ke buƙata shine ya san symbol da kuma ticker ɗin coin ɗin. So in ka san symbol ɗin, domin waɗansu coin kana iya cimma coin da ke in kai searching kamar not yanzu da na yi searching, kun ga ya haida wasu not not daban. So in ka san symbol ɗin ko hoton logo ɗin project ɗin, sannan kuma da symbol ɗin token ɗinsu, kana iya zuwa nan sai ka zo ka yi comparing ɗin data, ko kuma ka yi binciken da kake nema, kamar duba market cap, duba kamar total supply da maximum supply, ko kuma circulating supply ɗin token. In mutum na son ya yi invest ne ko yana son ya siye, yana iya zuwa nan ya fara preliminary investigation ɗin shi tukunna, duba data ko record ɗin project ɗin, ya dubi information kamar duban website wajen info da kuma wasu social media handle ɗinsu duka ta nan. Akwai wani feature guda kuma wanda ke da amfani wanda ke can sama wajen tab ɗin ga na overview. Kun ga wajen ga da ke sama nan, kuna iya samun live exchange rate ɗin coin ɗinku inda an yi listing ɗinsu, tunda an yi listing ɗin shi da pair ɗin USDT ne ko USD. Kun ga kamar nan ina iya sa 400 Notcoin ko 4000 Notcoin. Kun ga ya nuna min nawa zan samu ga exchange rate. To da ta haka ina iya estimating ɗin how many USDT ne zan samu in kamar na saida coin ko kuma in ina son in sayi coin ko token. So da na sa number of token ɗin da nake son in saye, zai nuna min equivalent USDT value ɗin da zan kashe don in same shi, ko kuma in na saisuwa coin ɗin. So duka coins ɗin da ke ga CoinGecko ɗin, za ku cimma suna da wajen market inda za ku ga kasuwannin da ake saye da saisuwa coin ɗin. So kun ga kaman ga Notcoin, ga duka markets ɗin da an kai listing ɗin shi. Sannan kowane by your right za ku ga trading volume na kasuwannin ɗin, 24 hour trading volume ɗin token ɗin, idan yana da transaction da yawa ko kuma idan bai da transaction da yawa. Next abin da za mu duba shi ne more. Now cikin more wajen setting ɗin profile ɗinka ne, sama zai nuna status ɗin profile ɗinka in kana free mode, akwai premium mode kuma nan. So abu na gaba da za mu duba shi ne wajen candy ɗin nan da ke ƙasan shi. Now candy ɗin nan wani kamar incentive dai ne na using ɗin application ɗin. Za ku kama redeeming ɗin candy per day. So kowane rana kana iya shigowa cikin application ɗin ka yi claiming ɗin candy ɗin. Amfanin candy ɗin da kuke claiming, akan yi aiki da candy ɗin ne a yi redeeming reward ɗin da sun kai listing cikin wajen reward center ɗinsu. Nan wajen browse reward, tab ɗin browse reward ɗin ga. Yawanci za ku ga reward ɗin, akwai reward daban-daban dai ne, amma mostly akwai na redeeming reward kamar in kana son ka sayi premium account na VPN. Akwai kuma sukan yi posting ɗin wasu reward kamar airdrop, wanda in kana da candy ɗin za ka ba da certain amount ɗin candy don ka shiga cikin airdrop ɗin. Don an yi na Access Protocol lokacin nan airdrop, duk waɗanda ke da candy suna iya supplying ɗin candy ɗinsu ga Access Protocol airdrop ɗin. Ko da Access Protocol sun kai launching, sun kai distributing ɗin tokens ɗinsu ga waɗanda sun ka ba da suka yi pledging ɗin candy ɗinsu. Sannan kuma akwai shows waɗansu bi in ana kamar concert concert hakan ga ko crypto concert, sukan saida ticket. To akan samu discount ga waɗanda ke da candy, suna iya sayen ticket ɗin in discounted rates under CoinGecko. So ina ganin shi ɗaya ne features ɗin da zan yi magana ga CoinGecko ɗin. Sauran features ɗin za ku yi exploring ɗinsu da kanku. Kun ga akwai features daban-daban kamar wanga calculator wanda zai nuna muku nawa za ku samu na token idan kun ka sa kaman a ce 1000 USDT. Token nawa ne zai baku ga 1000 USDT ɗin ga different tokens. Lokaci guda zai yi calculation ɗin duk ya nuna muku. So kar ku manta, ga waɗanda ke son su yi aiki da web version ɗin CoinGecko, suna iya zuwa coingecko.com su yi login ɗin account ɗinsu ko su yi creating account ta nan. Waɗanda kuma ba su son su yi login ko su yi creating account, suna iya ganin coins ɗin ko su dubi price ɗin token ko ba tare da sun yi login ba. So mostly za ku cimma interface ɗin similar to application ɗin ne. So dai ga web version ɗin kawai akwai wasu ɗan extra features wanda sai kun bincika za ku gan features ɗin. So ga wanga muka kawo ƙarshen introduction ɗinmu na CoinGecko, sai mun gamu bidiyo na gaba.